Za ka danna wannan gurin kamar da kuke gani mai alamar settings. Bayan ka shiga, za ku ga wannan jan na ƙarshen ƙasa, kun gani shi. To kai tsaye kana danna shi, wayar komai da ke cikinta zai goge, za ta share komai.
Bidiyon mu ne insha Allah za mu nuna muku sirrika guda biyu wanda ya kamata duk wanda ke amfani da waya ya san wannan sirrin, domin ko ba yau ba wani lokaci zai iya amfana ka. Abu na farko shine yadda za ka yi tracking ɗin wayarka ta hanyar amfani da email. Ma'ana, ko da a ce wayarka ta faɗi ko an sace ko na makamancin haka, za ka iya tracking ɗinta ka gano inda take ta hanyar amfani da email kawai. Abu na biyu kuma shine, wasu za ku ga cewa idan wayoyinsu suka faɗi ko aka sace ko na makamancin haka, ba wai matsalar su wayar ba, sai dai akwai wasu sirrika da ke kan wannan wayar. Wannan zan iya cewa bidiyoyi ne ko fotuna ne ko kuma wasu bayanan ka masu amfani wanda baka buƙatar mutane su san da su, ko kuma wani zai iya amfani da su wajen cutar da kai. To a bidiyon mu ne insha Allah za mu nuna muku yanda misali idan wayar ka ta faɗi ko aka sace ko na makamancin haka, za ka iya mata formatting, ma'ana za ka iya yin restoring ɗinta ka goge komai da ke cikin kan wannan wayar ta hanyar amfani da wayar abokinka kawai. Ma'ana yanda za ka iya share komai da ke cikin kan wayarka idan ta faɗi ta hanyar amfani da wayar abokinka kawai. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin kallon waɗannan sirrika guda biyu.
Bayani, misali idan wayar ka ta ɓata sai kake so ka yi tracking ɗinta ko kuma ka goge komai da ke cikin kan wayar. Abu na farko, za ka karɓi wayar abokinka wanda kuke kusa da shi misali. Idan ka karɓi wayar shi, sai ka shiga cikin Play Store. Bayan ka shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani, sai ka shiga wajen research, sai ka rubuta sunan wannan application ɗin kamar haka. Bayan ka rubuta, za ku ga application ɗin gashi nan. To sai ka danna open bayan ka ɗauko shi kenan. To kamar yadda kuke gani, kai tsaye zai buɗo maka. Wannan ita ce fuskar application ɗin. To sai ka danna nan kamar yadda kuke gani. A nan misali wannan gurin kamar yadda kuke gani, za ka ɗora email ɗin wannan wayar taka wanda ta ɓata ne. Idan kuma daman ka riga ka ɗora email ɗin, za ka gane shi a nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka danna continue. To a nan zai baka damar ka sanya modifiers na email ɗin kamar yadda kuke gani ina sawa yanzu. Bayan ka kammala sanya modifiers shikenan, sai ka danna nan. Bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, za ku ga yana ɗan research kaɗan. Bayan ya kammala, kamar yadda kuke gani, zai baka wayoyi guda biyu. To ta saman ita ce wayar abokinka, ta ƙasan kuma ita ce wayar taka wanda ta ɓata kenan. Za ku ga sunan wayar nan. To kai tsaye za ka danna kan wayar kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna, kai tsaye za ku ga ya research. To kai tsaye idan kuka duba nan ƙasa, za ku ga adadin wayar, adadin wutar da ke cikin kan wayar yanzu haka kenan. To idan kana so ka yi tracking ɗinta ka gano inda take, za ku danna wannan gurin kamar yadda kuke gani, wanda kai tsaye zai kai ka cikin map na kan wayarka, inda za ka gano inda wayar take. Wannan misali idan ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani, kai tsaye yanzu zai ɗan buɗa muku. To a nan ne zai nuna muku ga Kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan a nan zai nuna maka inda wayarka take.
Your destination is on the left.
Wannan misali inda za ka matso, zai kai ka har inda wayarka take. Sai kuma abu na biyu wannan na bayani shine, kamar misali a ƙaddara baka buƙatar wayar, sai dai kana buƙata duk wasu bayanai da suke cikin kan wannan wayar ta goge kanta da kanta, ma'ana ta yi restoring ko in ce formatting. To kai tsaye za ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani mai alamar settings. Bayan ka shiga, za ku ga wannan jan na ƙarshen ƙasa, kun gani shi. To kai tsaye kana danna shi, wayar komai da ke cikinta zai goge, za ta share komai, za ta komo tamkar sabuwa. Kun ga kenan idan da wasu bayanan ka wanda kake tunanin za a iya cutar da kai ko wasu bidiyo ko fotuna, to wannan wayar za ta goge su da kanta. Sai kuma abu na biyu da abu na uku zan ce wanda nake so in nuna muku, wanda shi kuma ba wai za ta goge komai ba ne, sai dai kamar za ka sanya mata security ne. Shine za ka zo nan gurin da aka rubuta, kun gane shi? Kai tsaye bayan ka shiga wannan gurin, sai ka danna next. To a nan misali idan kana so ka sanya ma wayar security ta rufe kanta da kanta, shi ma kamar misali ita ba za ta goge ba, sai dai za ta sanya security, ma'ana ya sha bambam da na biyun da na nuna muku. To kai tsaye za ka iya sanya code, misali 1 2 3 4 5 6 7 8. Za dai ka iya sanya code ɗin da mutum ba zai iya cankar su ba. To za ka sanya su a nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka sanya su shi kenan, sai ka danna nan. To bayan ka danna, sai ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. To kai tsaye yanzu wayar za ta rufe kanta da kanta, ma'ana za ta shiga security. Ma'ana kun ga kenan idan baka buƙata misali kamar ka yi formatting ɗinta, to za ka iya sanya mata security. Idan kuma kana so ka goge komai da ke cikinta, sai ka bi waccan hanya da muka nuna muku. To wannan su ne abubuwa guda uku, kusan zan ce da biyu na ce guda uku amma muka nuna muku yanzu. Da fatan kun ji daɗin su kuma kun fahimci bayanin namu.
A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi subscribing. Sannan idan da wani abu da ba ku tambaya ba ko kuma neman ƙarin haske, kuna damar tambayar mu a comment. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga mabiyan wannan shafin.